والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باهك والسلام عليكم ورحمة الله. A yau za mu tashi kan hadisi na biyu. الحديث الثاني عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أيضا قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. قال: فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبث مليا، ثم قال لي: يا عمر، أو رواية فلبثت مليا، ثم قال لي: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: هذا جبريل. أو رواية فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. Wannan hadisi na biyu ma ya ce an Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu aidan. Haka shi ma an karɓo shi daga Umar dan Khattab. Yadda hadisin farko yake daga Umar, haka wannan hadisi na biyu ma an karɓo shi daga Umar dan Khattab. Kuma kar ku manta cewa a cikin falala a musulunci Umar dan Khattab shine na biyu. Mutum na farko shine Sayyidina Abubakar, mutum na biyu shine Umar dan Khattab. Har a cikin falalarsa annabi ke cewa da a baya na za a samu annabi da ya zama Umar dan Khattab. Kuma yake cewa a can a cikin al'ummar da suka gabata akwai muhaddasuna. Abinda ake nufi da muhaddasuna, waɗansu mutane da suke da baiwa na ilhama da Allah zai kimsa musu yin wani abu a cikin zuci, sai wannan abin ya dace da shari'ar Allah da ya saukar kan annabi cikin annabawansa. Yace inda za a same su cikin al'umma ta, to da Umar ne zai zama shi, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma tunda babu su a cikin wannan al'ummar sai ba a sa Umar ba, da za a samu da Umar ne. Su ne muhaddasuna. Umar dan Khattab ya ce bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lafazin bainama zarfu zaman ne, yana fa'idantar da wato cewa yayin da ko a wani zamani kitibus muna zaune wurin annabi sallallahu alaihi wa sallama zata yaumin a wata rana, iz tala'a alaina rajulun, sai wani mutum ya bayyana gare mu. Tala'a bi ma'ana zahara, sai kawai ga wani mutum ya bayyana, ba mu san daga inda yake ba, ba mu san daga wani gari yake ba. Wannan mutum da ya bayyana ga sifofinsa, shadidu bayadu siya, yana da tsananin wato ainihin farin tufafi, tufafinsa fari kal da shi. Shadidu sawadi sha'ri, yana da tsananin bakin gashi, gashin kansa baki wuluk, babu furfura tare da shi. La yura alaihi asaru safar, kuma ba a ganin alamun tafiya tare da shi. Asar bi ma'ana alama, ba a ganin alamar tafiya tare da shi. Alamar tafiya ku shine a ga gajiyawa tare da kai inda ga nesa kake, a ga kura tare da kai inda ga nesa kake. An gane ku? La yura alaihi asaru safar wala ya'rifuhu minna ahadun, kuma cikin mu babu wanda ya san shi. Wannan duk ƙarshen abin mamaki ya kare a nan gurin, domin yankin Madina yanki ne na Sahara, inda daga wani gari ya zo, daga wani ƙauye ya zo, To dole a ga alamar tafiya tare da shi, kamar kura, kamar gajiya, ko a gan shi da doki ko da alfadari ko da raƙumi. Amma har kawai aga ya zo, ga tufafin safari kalba abin da ya taba shi, ga gashin kansa baki wuluk, ba alaman kura, wanda ya nuna kenan bako ne, amma kuma gashi ba alaman tafiya. Me yasa suka ce bako ne? Suka ce la ya'rifuhu minna ahad, a cikin mu ba wanda ya san shi. Da mazaunin Madina ne mun san kowa, duk kowa ya san kowa a lokacin a Madina. Ba wani babban gari ba ne ba, ƙaramin gari ne, zaka iya kirge gidajen cikin kankanin lokaci. Hatta jalasa ila annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan mutum da ya zo ba ruwan shi da kowa cikin mu, sai ya zarce hatta jalasa, har ya zauna, ila annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya zuwa ga annabi, kusa da annabi zira da mun tabbata gare shi. Domin lafazin ila abin da yake nunawa kusanci, har sai da ya kusanci inda annabi ke sai ya zauna. Fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi, ya jingina gwiwoyinsa guda biyu, ila rukubatayhi, zuwa ga gwiwoyin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani irin zama za a yi wanda zai ba da wannan damar? Zama ne na harɗe ko? An san harɗe, zaman da malamin nan yayi na gefe na. Shine mutum ya tattara kafafunsa haka a tsakiya, ga gwiwarsa nan, ga gwiwarsa nan. Idan wani ya zo gaban ka yayi irin wannan zaman, gwiwarsa ta dama na iya tafa gwiwarka ta hagu, gwiwarsa ta hagu na iya tafa gwiwarka ta me? Ta dama. Fa asna da rukubatayhi ila rukubatayhi, sai jinginar da gwiwoyinsa har suka taba gwiwoyin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi, ya ɗora tafukan hannunsa akan cinyoyinsa. Tafukan hannun wa akan cinyoyin wa? Ai dole tambaya ta zuwa kan nan gurin, domin an kawo wakilin suna, ba a bayyana suna ba. To shi yasa sai malamai suka yi maganganu daban-daban. Waɗansu suka ce shi wannan bakon wa za a kaffaihi, ya ɗora tafukan hannunsa ala fakhizaihi, akan cinyoyin annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu kuma suka ce a'a, wa wada'a kaffaihi, shi bakon ya ɗora hannayensa guda biyu ala fakhizaihi, akan cinyoyinsa, ba akan cinyoyin annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Wanne zai fi dacewa da ladabi? Bako ne haka kawai, ya zaka zo baka sani baka daura tafi? Wanne zai fi dacewa da ladabi da sanin ya kamata? To ta haka waɗansu suka rinjayar da na ƙarshe cewa shine zai fi dacewa da ladabi, shine zai fi nuna halin ya kamata. Da yayi haka wa qala, sai ya ce ya Muhammad, akhbirni an al-islam, ya ce ba na labari game da musulunci. An gane ku? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi tsara da mun tabbata gare shi ya ce da shi al-islamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah. Abu na farko kenan ko? Shaidawa ba abin bautawa bisa ga cancanta sai Allah, kuma shaidawa cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Ma'ana ka yarda ba wanda yake cancantar a bauta masa a ban kasa sai Allah. Ko da an bautawa wani wanda ba Allah ba, to wannan wani bai cancanci bauta ba. An jingina abu ne zuwa ga wanda bai dace da shi ba. Kuma ka yarda babu wanda zai kawo yadda za a yi bautar sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan shine ma'anar cewa manzon Allah din. Idan ka ɗauki samfurin bauta a wurin wani ba a wurin annabi ba, kamar baka yarda da manzancinsa ba, ko ka rage wa manzancinsa ƙarfi. Domin dukkan wani abu da yake sunansa ibada ko bauta wanda za a nemi kusancinsa, dole ne zanto annabi ya koyar da shi. In ba annabi ya koyar da shi ba, ya zama shirme. Duk wanda aka nada ya kawo wani abu na falala wanda ba annabi ya zo da shi ba, kamar an raba aikin annabi an ba wannan mutumin rabi. Kamar ana nufin annabi bai iyar ba gaba ɗaya, ya rage wani abu mai falala bai sanar ba, an samu wani yanzu ya zo yana ƙarawa mutane wani abu na overtime, wanda ba haka suke samu overtime, wai overtime. To baka gama sauke farilla bai na overtime. Yanzu ya halatta ma'aikaci da aka yi agreement da kai, ka rubuta takarda, aka baka fam ka cike, ka yadda ka sa hannu, zaka zo ƙarfe 8 ka tashi ƙarfe 3, sai ya zanto ka ki zuwa wannan lokacin na ƙarfe 8 ka tashi 3, kila baka zo ba sai 9 ko 10, sannan kuma ka zo ka je ƙarfe 6, kuma kana bukatan wannan awa 2 da ka kara ko awa 3 a rubuta maka overtime, a baka kuɗi na overtime. Aikin na farilla baka yi ba, amma kana neman me? Ko ka ki zuwa gaba ɗaya aikin farilla, 8 zuwa 3 baka zo aiki ba gaba ɗaya, sai ga ƙarfe 5 a office, kuma kai claiming din cewa sai an baka me? Kuɗin ka na overtime. Idan ma'aikaci ya haka yayi dabara. Yaya annabi zai zo da abu duka ki karɓa har wani ya kawo maka falala da sunan overtime?
A taƙaice dai, shaidawa annabi Muhammad manzon Allah ne, wannan yana nufin ka bi shi sau da kafa cikin duk abin da zo da shi. Shi yasa waɗansu malaman suka ce wannan ya ƙunshi ma'ana ne guda huɗu. Abu na farko, ta'atuhu fi ma amara. Abu na biyu, tasdiquhu fi ma akhbara. Abu na uku, ijtinabu ma naha anhu wa zajara. Abu na huɗu, wa alla yu'bada Allahu illa bima shara. Ta'atuhu fi ma amara, yi masa da'a cikin duk abin da ya zo da shi, abin da duk yayi umarni ka bi shi. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu. Abu na biyu, tasdiquhu fi ma akhbara, abin da duk annabi ya ba da labari, imma na da da ya taɓa faruwa ko abin da zai faru nan gaba a farfajiyar kiyama na labarin wuta da aljanna, dole mutum ya gaskata shi, ko abin ya dace da hankalinka ko bai dace da hankalinka ba, ko abin ya dace da tunaninka ko abin bai dace da tunaninka ba. Abu na uku, ijtinabu ma naha anhu wa zajar, ne santar duk abin da annabi yayi tsawa ya ce a rabu da shi, to a nisanci wannan abin. Abu na huɗu, wa alla yu'bada Allahu illa bima shara'a, kada a bautata ma Allah sai abin da annabi sai da abin da annabi ya zo da shi. Yanzu wannan yanzu za ku je jihadi wata rana, ja ba ɗaya duka fasa masallaci. To wannan shine shaidawa cewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Sannan wa tuqima sala, tsayar da sallah. Tsayar da sallah ku shine sallatan ta a lokacinta da kiyaye sharuɗanta da dokokinta. Sannan kuma wa tu'tiya zakka, mutum ya bayar da zakka ta wajibi. Sannan kuma azuntar Ramadan, sannan kuma hajji ga wanda ya sami ikon zuwa. Lokacin da annabi ya bashi ansa kan wannan, qala sadakta, sai ce kai gaskiya. To wannan abun mamaki na biyu, domin abun mamaki na farko ga wani mutum wanda ba su san shi ba, an gane ko, ga farin tufafi, ga bakin gashin kai, ba wani alaman tafiya, kuma ba a Madina yake ba, dan ba su san shi ba, amma ga ya zo wurin annabi. To daga ina yake? Kaga wannan abun mamaki ne. Abu na biyu, galibi idan na yi tambaya, ina yin tambaya ne dan ban san abun ba, amma idan na yi maka tambaya ka bani ansa, sai na ce eh ka faɗi gaskiya. Wannan me yake nunawa? Na san abin tun kafin in tambaye ka. Qala sadaqta, ya ce kai gaskiya cikin abin da ka faɗa. Qala Umar dan Khattab ya ce fa ajibna lahu, sai muka yi mamakin sa. La a nan gurin bi ma'anar min, yani fa ajibna minhu shine bi ma'ana fa ajibna lahu, domin lafazin ajiba yana yin ta'addi da min. Qalu ata'jabina min amri Allah rahmatullah, amma nan gurin yayi ta'addi da lam. Fa ajibna lahu, sai muka yi mamakin sa. Yas'aluhu wa yusaddiqu, yana tambayar shi kuma yana gaskata shi. Wanda ga al'ada mai yin tambaya bai san abin da za a faɗa masa ba, ballantana ya ce gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne yan an faɗa din. Amma matuƙar ya gaskata abin da aka faɗa, wannan ya nuna kafin ya tambayar ya san me yake tambaya akai. Sannan ya sake kala, sannan ya ce da shi fa akhbirni anil iman, ba ni labari game da imani, menene imani? Kala sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Abu nawa ya ƙirga? Ababe guda shida. An tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Wannan su ne shari'a, wato rukunan imani guda shida. Yarda da wannan shine yarda da rukunan imani guda shida. Farko imani da Allah, na biyu imani da wa? Da mala'ikunsa, wa mala'ikatihi. Na uku wa kutubihi, imani da littattafansa. Na huɗu wa rusulihi, manzannin da ya turo. Na biyar wal yawmil akhir, yin imani da ranar tashin kiyama. Na shida wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Waɗannan rukunai yadda suke a nan gurin haka kuma suka zo a cikin ayoyin Alqur'ani. A wani wuri an kawo biyar, wani wuri a kawo ɗaya. Ayan laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, sai Allah ce walakin albirra man amana billah wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Nawa kenan? Biyar. Saura nawa? Saura ɗaya. Shine can cikin suratul qamari, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar wa ma amruna illa wahidatun kalam'in bil basar. Rukunan imani guda suke da kijira kenan. Imani da Allah kuwa yana da bangarori guda uku: imani da shi ta fuskar rububiyya, imani da shi ta fuskar uluhiyya, imani da shi ta fuskar al-asma'u wa sifat. Idan aka ce rububiyya, ka yi imani da Allah ta fuskar ayyukansa, ya kaɗaita da dukkan dangogin ayyukansa, kashewa, rayawa, Arzitawa, talautarwa, bayar da mulki ko ƙwace shi, bayar da dukiya ko ƙwace ta, bayar da haihuwa ko hana haihuwa din, kawo dare, kawo rana, saukar da ruwan sama, fitar da tsirrai, bayar da tattalin arzikin kasa, duk wannan aiki ne nawa? Aiki na Allah shi kadai, babu mai taya shi cikin bayi. Domin sama da kasa mallakar sa ne. Sama kuma daga nan ruwa ke zubowa, kasa kuma ita take fitar da tsirrai, kuma kasa ɗin nan ita ce take taskance ruwa din. Bayan ruwa ya sauka ya shayar da su kamun amfana da ita, sauran kuma sai a taskance shi a kududdufai, a waɗansu ƙoramu, don saboda mai noman rani da shi. Sauran kuma a shigar da shi cikin ƙasa, in buƙata ta tashi sai mu haƙa rijiya, sai mu fito da shi don mu sha. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fasalakahu yanabi'a fil ardi. Ubangiji da ya saukar da ruwa ya kosar da ƙasa ta sha ta koshi ta bayar da tsirrai, sauran fasalakahu yanabi'a, sai ya nutsar da shi, ya shigar da shi yanabi'a a idanu na ruwa, a mare mari na ruwa. Idan ka haƙa rijiya sai ya fito ka amfana da shi. Wata taska ce a ƙasa ta musamman Ubangiji ya ajiye mana. To yarda da Allah ta fuskar kaɗaitarsa a irin waɗannan ayyuka shine yarda da shi ta fuskar rububiyya. Na biyu, yarda da shi ta fuskar uluhiyya. Abinda ake nufi da yarda da shi ta fuskar uluhiyya, babu wanda zaka bautata masa shi. Dukkan wani dangi cikin dangogin bauta haƙƙi ne na Allah shi kaɗai. Wani wanda ba Allah ba baya cancanta a bauta masa. Wani nan ko da mala'ika ne ko da manzo ne cikin manzanni, ballantana wanda bai kai darajar mala'ika, bai kai darajar manzanni ba. Fuska ta uku shine kadaita shi ta fuskar sunayensa da sifofinsa, al asma'u wa sifat. Dukkan sunan da yake na Allah ne shi kadai yake banta da shi, dukkan siffar Allah shi kadai yake banta da ita, wani baya kama da shi. To kuma ta suna da sifa dukkansa ba da tunaninmu ne za mu sanya wa Allah sunan da ya dace da shi ba, ba da tunaninmu ne ba za mu jingina masa sifa ba, a'a, sai da abin da nassin Qur'ani ya tabbatar ko nassi ingantacce na hadisin Annabi ya tabbatar. Duk abin da aya ta tabbatar a matsayin suna na Allah ko sifa na Allah, duk abin da ingantaccen hadisi ya tabbatar a matsayin suna na Allah ko sifa na Allah, wajibi ne mu yi imani da shi. Ba za mu karyata ba, ba za mu karkatar daga da ma'anar wannan kalmar ba har kawai dan bata dace da zuciyarmu ba. To wannan shine an tu'mina billahi. Daga nan wa mala'ikatihi, sai mutum ya yi imani da mala'ikun Allah. Mala'ikun Allah mutum zai imani da su ijmalan, yayi imani da su tafsilan. Abinda ake nufi da su imani, ayi imani da su ijmalan, imani da su a dunkule, shine akwai waɗansu siffofi da dukkan mala'iku sun yi tarayya a kansu. Ka yadda da wannan siffofin kamar yadda nassoshi na Qur'ani ko na hadisi suka tabbatar. Daga cikin wannan, mala'iku ba a siffanta su da cewa maza ne ko mata, kamar yadda mu a cikin yan adam akwai maza da mata, a cikin dabbobi akwai maza da mata, kamar yadda a cikin aljanu akwai maza da mata. Su mala'iku ba haka ba ne ba, ba wannan jinsi ɗaya ne, babu mata cikin su. An fahimci wannan? Sifa ta biyu, mutum ya yadda mala'iku wani runduna ce mai tarin yawa wanda babu wanda ya san yawan su sai Allah. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Sifa ta uku, mala'iku Ubangiji ya ba su ƙarfin jiki, ya ba su kuma girman halitta. Suna da girman halitta, suna da ƙarfin jiki. Me ke nuna girman halittar su? Annabi ce na ga mala'ika Jibril a daren da aka yi Isra'i da ni. A wannan lokacin na ganci walahu sittu mi'atu jana, yana da fuffuke ɗaya har guda 600. Kowane fuffuke ɗaya zai iya rufe sasannin sama ta yadda inda mutum zai ɗaga kansa ba zai hango sararin samaniya ba. Kaga halitta ce mai girma. Wannan na nuna girman su kenan. Abin da ke nuna ƙarfin su kuwa, a turo mala'ika ya zo ya ɗauki gari ɗaya ya tumbuke shi gaba ɗaya, ya hallakar da gari guda shi kadai, ko mala'ika ya tsawa gari guda ya narke, ko al'umma guda ta tafi babu ita. Wannan shi ke nuna ƙarfin su. Sannan sifa ta gaba, mutum ya yarda cewa duk inda mala'iku suke ba sa saba ma Allah. Da Allah ta la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sifa ta gaba, mutum ya yarda mala'iku suna bauta ne tsantsa, bayan ba sa sabo to ko ba su zauna haka ba, bauta suke yi dare da rana. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Innal ladzina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi. Ko da wani lokaci bautar Allah subhanahu wata'ala suke dare da rana, ba ta gajiya. To wannan mutum ya yarda da mala'iku ijmalan cewa akwai waɗansu bayi waɗanda su jinsi guda ne, ba a siffanta su cewa maza ko mata, sannan kuma wannan bayin Suna da tsananin yawan da ba wanda ya san yawan su sai Allah, sannan kuma wannan bayin ibada suke yi kullum, sannan kuma ba sa saba ma Allah, sannan kuma suna da ƙarfi, sannan kuma suna da girman halitta. Wannan siffa ce ta dukkan mala'iku. Mutum zai imani da mala'iku a jumulce a haka ba tare da tantance sunayensu ba. Kashi na biyu shine kai imani da su tafsilan. Abinda ake nufi da imani da mala'iku tafsilan shine dukkan wanda nassin Qur'ani ya tabbatar da shi ko hadisi ya tabbatar da shi, aka faɗe shi da aikin sa, to sai kai imani da shi da wannan sunan nashi da aikin sa. Kaman Jibril, sunansa ya zo cikin Qur'ani. Mika'il, sunansa ya zo cikin Qur'ani. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala ko wa Mika'ila ko wa Mika'ila fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Kaga nan an faɗi Jibril, an faɗi wa Mika'il. Me aikin Jibril? Zuwa da wahayi. Sai ka yi imani da akwai wani mala'ika sunansa Jibril, yana da aikin da aka kallafa masa shine kawo wahayi. Ka yi imani da akwai wani mala'ika sunansa Mika'il, aikin da aka ɗora masa shine wato koro iskan da ke ɗauke da girgije na ruwan sama, zubar da ruwan sama da kuma fitar da tsirrai, shine aikin da aka ɗora masa. Sannan kuma akwai mala'ika mai suna Israfil. Menene aikin Israfil? Shine busa a cikin ƙaho a ranar tashin kiyama. Idan ya busa kowa zai mutu, sannan ya sake yin busa a farfado. Wa nufika fi suri fasa'ika man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, thumma nufika fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Ayi busa ɗaya duk wata rai sai ta mutu, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya so. Waye wannan wanda Allah ya so din? Ni dai ban sani ba, ni ban sani ba, domin Allah bai faɗe shi ba, manzonsa cikin hadisi bai faɗe shi ba. Duk abin da malaman tafsiri suke ƙoƙari su ce ai Jibrila ne, ai annabi wane ne, a Shehu wane ne, wannan duk ba yadda asali, ba nassi a kansa na Qur'ani ko na hadisi. Shi yasa Ibn Taymiyyah ke cewa ka jingina ilimi zuwa ga mai ilimi, in baka sani ba dole ne sai ka faɗa ba. Ban sani ba shikenan magana ta kare. Ba a iya sani sai ta hanyar wahayi, ba wani wahayi ingantacce da ya sanar da cewa ga wannan din. Duk abin da zaka faɗa zato ne, inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a. Yace tunda annabi kansa an masa tambaya wani lokacin yayi tawakkufi, ya ce za a yi busa ranar tashin kiyama, in fito daga cikin kabari, ina fitowa ni ne farkon wanda kasa za ta tsage ya fito, ina fitowa sai in ga Annabi Musa yana riƙe da gwafa ɗaya ko dirka ɗaya ko fila ɗaya daga cikin filolin al'arshi. Yace to ban sani ba, shin an farkar da shi ne kafina ko kuma shi dama da aka yi busa bai mutu ba, an sakan ya masa da sumar da ya a gidan duniya lokacin da ya daina ganin Allah. Aka bayyanar da hasken Allah kan wani dutse, dutsen ya riƙe Annabi Musa ya faɗi suman me ko? Yace to ban sani ba, shin an farkar da shi ne kafina ko kuma shi dama can bai mutu ba? Annabi kansa ya ce bai sani ba. Kai dole sai ka sani a nan gurin? Dole sai ka sani? Sai kai shiru tun da ba wahayi a kai. Wannan mala'ikar zai wannan busa shine wa Israfil. Wannan sunansa ya tabbata a cikin hadisi riwayan Muslim. Annabi yana yin sallan dare, a cikin sallan dare yana du'aul istiftahi, bayan yayi kabbara sai ce Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil fatir as-samawati wal ardi alim al-ghaibi wash shahadati anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi idhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Wannan shine abin da annabi ke buɗe sallan dare da shi, sannan ya isti'aza, ya yi bismillah, sannan ya kama karatun Fatiha ya gama, sannan ya karanta surar da yake so ya karanta a sallan dare. Ko yau zaka yi, ya halatta kai wannan, sunna ne kai wannan. Ashahid a ciki ya ce rabba Jibril wa Mika'il wa me Israfil. Kaga wannan sunan sa zuwa cikin hadisi. Sai mala'ikan mutuwa, wannan sunansa malakul maut, ko da a Qur'ani a cikin hadisi ma na Bukhari da Muslim sunansa malakul maut. Hadisin da yake cewa sunansa Azra'ilu bai tabbata ba, hadisi ne mai rauni, dan haka sunansa malakul maut. Qul yatawaffakum malakul maut allazi wukkila bikum. Haka hadisin Bukhari da Muslim ma haka suka ce fajatihi malakul mauti, sai mala'ikan mutuwa ya zo wa mutum lokacin da za a karɓi ransa kenan. Dan haka ba wani suna Azra'ilu. Daga nan sai Malik.
Mala'ikan da ke tsaron wuta, wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk, qala innakum makithun, laqad ji'nakum bil haqq walakinna aktharakum lil haqqi karihun. To kaga wannan duk sunayensa ya tabbata ta fuskar nasi. Daga nan akwai Munkar, akwai Nakir. Akwai hadisi ingantacce, ruwayan Abubakar ibn Abi Shayba ya tabbatar da sunayensu. Masu tambaya a cikin kabari guda biyu. To kaga duk mala'ikan da sunansa ya zo da aikinsa, to wajibi ne ka san wannan sunan nashi kamar yadda nasi ya kawo, ka kuma san aikinsa. Amma dukkan mala'ikan da ba ambaci sunansa ba ko aikinsa, sai dai ka yi imani da shi a kashin farko na imani da muka faɗa a jimilce, a dunkule, cewa dai yana da siffofin da sauran mala'iku suke da su irin wanda muka ambata a baya. Kaga al-imanu bil mala'ika yanqasimu ila al-imanu bihim ijmalan wal imanu bihim tafsilan. To haka imani da littattafai ma haka yake, ijmalan da tafsilan. Ijmalan, kowane annabi ya zo da littafi, ba wani annabi da Allah ya turo face sai ya zo da littafi. Tafsilan kuma Allah ya ambata mana guda huɗu kacal cikin littattafan nan, su ne me? Wato Zabura ta Annabi Dawud, At-Taura ta Annabi Musa, Linjila ta Annabi Isa, sai Qur'ani na shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banda wannan, sauran annabawa mun san dai an ba su littafi. Yaya sunan littattafan ba mu sani ba, babu kuma wanda ya sani, dan nassin Qur'ani bai faɗa ba, hadisin Annabi bai faɗa ba. Idan matambayi ya tambaye ka wani littafi aka bai wa Annabi Shu'aibu, sai ka ce ban sani ba. Wanne aka bai wa Annabi Salihu? Ban sani ba. Wanne aka bai wa Hudu? Wanne aka bai wa Nuhu? Duk ban sani ba, dan Allah bai faɗa ba, manzansa bai faɗa ba. Ya dai ce ya ba su littafi, sunansa ba mu sani ba. Ba kuma a wajabta min in sani din ba. Da ana so in sani sai a saukar da aya ko a yi bayani cikin hadisi dan in sani. Tunda aka ƙyale ba a so in sani, sai in kame bakina, kar in ce sai na gano sunan. Tunda dai wahayi ya riga yanke tunda Annabi ya bar duniya. Duk wani wahayi da zai zo yanzu wahayin shaidan ne, amma dai wahayin da ke zuwa da sako, tun da barin Annabi duniya wahayi ya riga yanke. Haka imani da manzanni shi ma ya kasu gida biyu. Imani da manzanni a jumulce, cewa ba wata al'umma face sai Allah ya turo mata da manzo, wa in min ummatin illa khala fiha nazir. Wannan domin kulawar Allah da bayinsa, kare bar su sakaka ba su san makoma ba, sai ya turo musu da manzo. Amma manzannin da aka san sunansu wannan guda 25 ne wanda nassin Qur'ani ya tabbatar. Banda su sauran ba a san sunansu ba, ba kuma a kallafa mana mu san sunansu ba. Galibin manzannin da muke samun sunansu a cikin littattafan Isra'ilawa, a ce Shamulu, akwai wani annabi Hezekilu, duk wannan Isra'iliya ne. Amma ka duba cikin Qur'ani an kawo maka sunayen manzanni, ga sunan gurin a cikin tilka hujjatuna, cikin surga bin an kawo maka wato har guda 18 a jere. Cikin wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawud wa Sulaiman wa Ayyub wa Yusuf wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin. Sha takwas a nan a jere, sauran kuma zaka je ka neme su a waɗansu wuraren daban a cikin Alkur'ani mai girma. In ka hada 25 su aka ambaci sunansu dan ka sani, sauran Ubangiji ya ɓoye maka su, bai so ka sani ba. Sai dai kawai ka yi imani cewa duk al'umma da ta zo ban kasa lallai an turo mata da manzo. To kaga su ma imani da su ijmalin, imani da su tafsilan. Wal yawmil akhir, mutum ya imani da ranar tashin kiyama. Ranar lahira kuma shine ranar ƙarshe, ranar da idan ta zo wato ainihin za a yi sakamako ga bayi, za a kididdige ayyukan bayi, za a yi sakamako ga aljanna ga wanda ya awa Allah biyayya, za a yi sakamako ga gidan wuta ga wanda ya saba ma Allah ta'ala. Wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi, imani da kaddara. Me yake nufi da imani da kaddara? Imani da kaddara ya ƙunshi ababai guda huɗu ne. In kai imani da su a dunkule, su ne za su baka yin imani da kaddara. Abu na farko cikin guda hudun shine ilimi, cewa Ubangiji ta'ala ya san dukkanin halittunsu da ayyukansu da inda za su zauna da kwanakin da za su yi da sana'o'in da za su yi tun kafin halittansu, ya san da wannan. Abu na biyu, Ubangiji ya rubuta duk kai kawo ɗin da halittunsa za su yi, ayyukansu, Soja da ɗan sanda da ɗan kasuwa da malami da ɗan makaranta, wannan tun kafin a halicci duniya da shekara 50,000 ya rubuta wannan ya ajiye, kamar yadda hadisi ya nuna. Abu na uku, mashi'a ta Allah. Abinda ake nufi da mashi'a, ganin damar Allah. Ba abinda zai faru a cikin duniyan nan na mutuwa ko na rayuwa, na ɗaukaka ko na kaskanci, na cuta ko na lafiya, face sai in Allah ya ga daman faruwansa. Domin mulkin Allah ya saba da mulkin sauran jama'a. Mutane ne za su ga abu ya faru cikin mulkin su, ba su so ya faru ba, kuma dole su gan shi ya faru. Su yi ta fama da ƙungiyoyin yan adawa, sun rasa yadda za su yi. Ai ta rikici da ina dai ko an rasa yadda za a yi. Ubangiji ta'ala wato babu wani abin da zai faru cikin halitta face dan ya ga dama ne. Abu na huɗu, Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi ya halitti ayyukanmu tun kafin mu. Ma'ana dukkan abin da mutum zai aiwatar na dangin alkhairi ko kishiyan alkhairi, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ne ya halicci wannan abin. Sai dai kai dan adam an baka zaɓi na kayi alkhairi ko kai sharri. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Baka kafa hujja ranar tashin kiyama ka ce ai Allah ya riga ya kaddara zan yi kaza tun lokaci kaza, dan haka in ya so in yi da'a, da'ar zan yi, in ya so in yi sako shine ya ga dama, ni ba ni da zabi. Ba za ka ce wannan ba. Duk ko wanda ya ce wannan, zo samu bene mai hawa biyu, ka ɗora tsani ya tattakala ya hau, idan ya hau sai ka cire tsanin, ka ce to sauko ba tsani. Idan Allah ya ga dama ka karye, in ya ga dama ka sauka lafiya, kamar yadda gashin tunkiya idan an ji hoshi ba abin da zai same shi. Zai da wannan? Dole sai ka kawo tsani ko sai ka kawo lifta ko sannan ya dai sauko. To dan me zai ce bauta Allah kuma kansa yayi sabo ya ce wa Allah ne ga damar yayi? In ya zo zai ci abincin safe hana shi, abincin rana ka hana shi, yace yunwa nake ji, ka ce ai in Allah ga dama za a koshi. Ba zai yarda da wannan ba ko? To dan haka imani da kaddara shine yin imani da wannan ababai, cewa lallai Ubangiji ya san abin da halitta take ciki tun kafin halitta ta din, kuma Ubangiji subhanahu wataala ya rubuta haka, kuma Ubangiji subhanahu wataala ganin damar sa ne abin da duk ke faruwa a gidan duniya, kuma Ubangiji subhanahu wataala wato ainihin shine ya halicci mu da kuma ayyukan mu gaba ɗaya. To a nan gurin wajen an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi, wato alkhairi da sharri, ba a jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala sharri, ko da lokaci ana jingina ma Allah alkhairi ne, an gane ko? Dan haka cikin qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair, sai ce innaka ala kulli shay'in qadir, bi yadikal khairu, ya ce wa sharru. Haka dukkan wani dangi na alheri sai da Annabi Ibrahim ya jingina ma Allah ta'ala duk wani abin da ke alkhairi ne, amma da yazo sharri bai jingina masa ba. Yace allazi khalaqani fa huwa yahdin wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, sai ya ce me wa idza maridtu fa huwa yashfin. Ya jingina ma Allah halitta, yace allazi khalaqani, ya jingina masa shiriya, yace fa huwa yahdin, ya jingina masa ciyarwa, yace wallazi huwa yut'imuni, ya jingina masa shayarwa, yace wa yasqin. Amma da yazo cuta bai ce ba wanda ya cutar da ni, sai yace wa idza maridtu, inna ya rashin lafiya, fa huwa yahdin, fa huwa yashfin, shine zai warkar da ni. Bai yadda ya jingina masa me ba cutarwa. Haka cikin kisar Khidir a cikin suratul Kahf, duk dangin alkhairi sai da ya jingina ma Allah, amma abin da yake aibu ne sai ya jingina ma kansa. Kun san Khidir da Annabi Musa ya je wajen sa, yace zai tafiya da shi, yace to in mun yi tafiya duk abin da kaga nayi karka tambaya. Ana tafiya sai ya ga jirgin ruwa suna ciki, sai ya bula jirgin ruwan nan ya huje. Yace a karkata hali tugurika ahlaha, yanzu ka zo ka huda jirgin ruwa dan ka halaka ka dulmiyar da mutane cikin ruwa, laqad ji'ta shay'an imra. Sai ce to ban faɗa maka ba cewa kar ka yi mun tambaya in ka gana wani abu. Sai ce la tu'akhidhni bima nasit wa la turhiqni min amri. Kar ai mantuwa ce ne, kar ka kama ni da abin da na yi mantuwa, nan gaba dai ba zan sake ba. Aka yi gaba sai suka ga wani yaro ƙarami yana wasa, sai Khidir ya kama yaron ya kashe shi. Sai Annabi Musa ce da shi me aqatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafs, har kawai ran da bai taɓa yin laifi ba ka zo ka kama ka kashe ba tare da ya kisan kai ba, laqad ji'ta shay'an nukura, lalle ka zo da wani abun mamaki, ka zo da wani abu da ya zaka yi haka. Sai annan Musa ya ce alam aqul laka innaka lan tastati'a ma iya sabra, ban ce ba dama kai ba za ka iya haƙuri ba wajen tafiya da ni.
Sai Annabi Musa ce in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni kad balagta bil ladunni uzra. Yace daga yanzu in na sake tambayar ka, kar ka yadda kai tafiya tare da ni, ka sake ni saki uku in yi tafiya ta. To sai suka je gaba, suka je wani gari, suka nemi a ba su masauki, a karɓi bakuncin su, aka ki karɓan bakuncin su. Sun fita bayan gari, sai aka zo aka ga wata katanga za ta faɗi. Da Khidir ya ga katanga za ta faɗi, sai ya rugo a guje ya zo ya kare katangar nan ya hana ta faɗuwa. To Annabi Musa kuma ce ya mutane sun hana mu masauki, sun hana mu abinci, katanga za ta faɗi ka je ya kare su. Amma bai ce me yasa kai haka, sai yayi dabara. Kasa annabawa suna da hikima. Sai ya dabara ya ce laushi ita lattakasta alaihi ajra, inda kaga dama da sai ka ce a baka lada wannan aikin da ke. To shi kuma ya gane tambaya ce yayi, abin da yake nufi me yasa kai haka ba tare da ka karɓi lada ba, amma sai kawo abin da talla laushi ita lattakasta alaihi ajra. Shi ko tunda shi ma ya gane annabi ne sai ce haza firaqu baini wa baini sa'unabbi'uka bi ta'wil ma lam tastati alaihi sabra. Sai ya ci gaba da bayani, amma safinatu fa kanat limasakin ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kull safinatin ghasba wa amma al-ghulamu fa kana abawahu mu'minaini فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته أنا har zuwa ƙarshen abin da ya faɗa masa. Ya zana masa, ya ce kaga wannan abin da yasa kaga wato na kula jirgin ruwa, wannan ta waɗansu talakawa ne suna amfani da ita dan ciyar da kansu da ciyar da iyalinsu. Ga wani azzalumin sarki in ya ga jirgi mai kyau sai ya ƙwace, to shi yasa na huda dai idan ya zo ya gan shi da aibi ba zai ƙwace musu ba, in ya tafi sai su gyara kayan su. Wancan yaro kuwa Ubangiji subhanahu wataala ya sanar da ni yaron zai lala, zai zama in ya rayu zai zama kafiri, in ya ci gaba da zama haka iyayensa suna matuƙar son shi zai rinjaye su akan kafirci. Sai Ubangiji ya fifita a karɓi ransa a ba su wani ɗa na gari mai ɗa'a. Wancan katanga da ka gana kare ta kuwa gini ne na wani mutum dattijo, ya riga ya mutu ya bar yara marayu ƙanana. A ƙarƙashin katangar ya sa musu taska ta dukiya mai yawa. An kaddara ba yanda za a jaddada gidan wannan katanga har sai da lokacin da yaran suka girma. In sun zo tonewa domin su sa harsashin gini sai su ga taskar mahaifinsu. Lokacin sun girma sun yi wayo, wani ba zai ƙwace musu ba. Yanzu in na ƙyale katangar ta faɗi, wani ne zai zo ya gyara musu katangar. In ya zo wajen harsashin gini ya tona ya ga taskar nan zai ba su. To shi yasa na hana katangar faɗuwa don lokacin faɗuwar ta bai ba, sai yaran sun girma tukuna. To a nan ashahid a nan gurin da ya zo wajen safina sai ya ce kanin masakin wal sai ya ce fa'arattu an aibaha. Amma da ya zo wajen yaro sai ce fa'arada rabbuka an yabulga ashuddahuma. Ubangiji ne ya so a can gurin, a nan gurin kuma ni ne na so, tunda nan aibu ne ni ne na so shi, a can tunda alkhairi ne Allah ne ya so shi. Dan ana jingina ma Allah alkhairi ba a jingina masa aibi. Kun fahimta? To me yasa aka ce an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi? To shine aka ce gaba ɗaya da alkhairi da kishiyansa din duk daga Allah yake, sai dai shi Allah ba a jingina masa sharri, saboda duk a cikin abin da Allah ya halitta babu sharri tsantsa. An gane ku? Babu sharri tsantsa. In ka ga sharri tsantsa to wannan sai dai dangane da shi dan adam, amma ta fuskar Ubangiji subhanahu wataala abin ba sharri ba ne ba. Yanzu shi dan adam idan aka dora masa ciwon kai, ta iya yiwa ya fuskance shi a matsayin mai sharri, amma kuma ya tabbata cikin hadisi duk wanda aka tsora wata cuta ko kaya mutum ya taka za ta kankare masa mai zunubinsa. Kankare zunubi sharri ne ko alkhairi? Alkhairi. Amma duk da haka ba za ka so ba ka yi ni ka kwana kana zazzaɓi ko kana ciwon kai, saboda me? Kai a gare ka sharri ne, amma a wurin Ubangiji sharri ne? Ba sharri ba ne. To da haka ba a jingina ma Allah sharri, saboda duk abin da ya halitta akwai wani alkhairi a koye wanda shi dan adam ba zai iya gano shi ba. An gane ko? Wanda duk Allah ya azabta a nan gidan duniya dan saboda ya saba ma Allah, shin wannan abin da Allah ya kama shi da shi na azaba zalunta sai ko adalci ya masa? Adalci kuma alkhairi. Amma shi tunda azaba ta hau kansa ta zama masa sharri. An tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Qala sadaqta, mala'ika ya ce da shi kai gaskiya. Qala fa akhbirni an ihsan, ya ce ba ni labari menene ihsani. Qala an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa, dan in baka ganin sa shi yana ganin ka.
A wata riwayan an takhsha Allah ka annaka tarahu, wato ka tsoraci Allah kamar gashi kana ganin shi a gaban ka zai kama ka da azaba in ka saba masa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, duk da kai baka ganin shi, shi yana ganin ka. To wannan sune ababai guda uku annabi ya zana cikin wannan hadisi. Abu na farko al-islam, abu na biyu al-iman, abu na uku al-ihsan. Sannan sai ce da shi fa akhbirni an as-sa'ati, ba ni labari game da as-sa'a. Idan aka ce as-sa'a ana nufin tashin kiyama. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wanda aka yi wa tambaya bai fi matambayin sani ba. Abin da yake nufi ban san tashin kiyama ba, domin sanin tashin kiyama al'amari ne da Allah yake banta da sanin yaushe ne kiyama za ta tsaya. Ya dai tabbata cikin hadisi cewa a ranar juma'a ne za a tashi kiyama, amma wace juma'a, mai zuwa ko ta wancan na gaba, Allahu a'lam, Allah ne kawai ya san wace juma'a ce. Saboda haka ba wanda ya san ranar da za a yi tashin kiyama sai Allah ta'ala. Yasalunaka an sa'ati ayyan talid al-amatu rabbataha, baiwa ta haifi wato ainihin uwar gijiyarta. A wata riwayan an talid al-amatu rabbaha, baiwa ta haifi ubangijinta. Malamai suka yi bayani me ake nufi da baiwa ta haifi ubangijinta, suka ce abinda ake nufi da wannan shine wato musulunci zai haɓaka ya buɗe garuruka ya ci su da yaki, a kamo kuyangi mata da yawa, an gane ko, wanda har za a zo idan mutum ya zo ya auri baiwa ya yi sadaka da ita, ma'ana kai mutum kai ya samu baiwa ya yi sadaka da ita sai ta haihu, ɗan da ta haifa kaga ɗa ne, amma ita har yanzu mai ce bawa ce. To an talibul amatu rabbata hakin, kaga shi ɗa ne, ita kuma ta zo mai baiwa. Shine waɗansu malaman suka fassara shi ma'ana an talibul amatu rabbata. Wa an tara al-hufata, kuma kaga al-hufata, al-hufata jam'i ne na alhafi, alhafi wanda yake tafiya kafarsa ba takalmi. Alhufata kaga mutanen da ke tafiya kafansu ba takalmi. Al'urata, al'urata kuma jam'i ne na al'ari, al'ari mutumin da babu tufafi a jikinsa, imma ba tufafi gaba ɗaya ko kuma tufafin bai wadaci jikinsa ba. Al'alata talakawa, domin daga al'aila ne. Allah ce wa wajadaka ailan fa aghna, a'il ma'ana talaka kenan. Za ka ga mutane da suke da wannan sifa, ga su kafa su ba takalmi, ga su babu tufafin kirki, ga su kuma al'ala ri'a ash-sha'i, masu kiwon awaki, ma'ana har ma ba su kai yadda za su mallaki raguma ko shanu ba sai awaki, saboda talakawa ne su. Za ka ga irin waɗannan mutane da ƙarshe sun zo ya tafawalu na fil bunyani, suna gasar tsawaitawa fil bunyani wajen gini. Wannan yana so ya gini da yafi wannan, wani na son katangarsa ta fita wane, wanda da su ne suke da wancan matsayin. In ka ga irin wannan ta faru, to kiyama ta kusa zuwa kenan. Hakan ya faru ko bai faru ba? Sun man talaka, bayan wannan mutum ya gama wannan tambayoyi, annabi ya gama bashi wannan amsa, sun man talaka, sannan sai ya tafi, sai ya tashi ya tafi. Sai ce falabistu maliyan, Umar dan Khattab kenan, yace sai na zauna maliyan wani lokaci. Thumma qala li, sannan sai annabi ya ce da ni ya Umar, ya kai Umar, atadri man sa'il, ka san ko waye wanda ya zo na wannan tambayar? Qultu, sai na ce da shi Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon su suka sani, amma ni ban sani ba. Qala, sai annabi ya ce da shi hadha Jibrilu, a wata riwayan fa innahu Jibrilu, ai wannan mala'ika Jibril ne yazo yu'allimukum dinakum, dan ya sanar da ku addinin ku. Yayi tambayar ba dan shi ba sai dan ku, ku fahimci menene musulunci, ku fahimci menene imani, ku fahimci menene ihsani, ku gane alamomin tashin kiyama. Dan ku yayi tambayar dan ku sani. Shi yasa sigar tambaya da ansa ɗaya ce daga cikin sigogi na yaɗa ilimi tsakanin al'umma. Shi yasa Qur'ani yazo da ita da yawa, shi yasa kuma hadisan annabi da dama za ka ga akwai alamar tambaya sannan kuma askan ta zo. To wannan riwaya haka take, haka Imam Muslim ya ruwaito. A wata riwaya da Tirmidhi ya ruwaito, a maimakon a faɗi al-Islam kafin a faɗi al-iman, sai aka fara faɗin iman sannan aka ambaci al-Islam daga baya. A wata riwayan daban kuma a wani wurin daga cikin inda Muslim ya ruwaito, da aka ambaci al-Islam ba kawo al-iman ba sai aka kawo al-ihsan, sannan daga ƙarshe aka kawo al-iman. Dukkan su dai waɗannan ababai guda uku mataki mataki ne daga cikin matakai na musulunci. Al-islam shine farko, na biyu al-iman martaba ta biyu, Na uku shine al-ihsan. Idan kuka lura a nan gurin an fassara mana musulunci da ayyuka na zahiri, ayyukan gabbai. Domin da aka tambaye annabi menene musulunci, sai ya zana ababen da suke ayyukan gabbai ne. An tasha da Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wannan harshe ke furta wannan aji. Tuqima sala, gabbai ke yin sallah. Tuti zakat, tasum Ramadan wa tahujjal bait, wannan dukkan su ayyuka ne na gabbai. Waɗannan ayyuka kuma sun kasu kashi uku: akwai wanda ake yi da jiki kadai, akwai kuma wanda ake yi da dukiya kadai, akwai wanda kuma da dukiya da gangan jiki ake yi. Wanda ake yi da jiki kadai, kalmar shahada harshe ke furtata, sallah gangan jiki ke yi, azumi gangan jiki ke yi. Wanda ake yi da dukiya kadai shine zakka ta wajibi. Wanda kuma aka haɗa wani ɓangare na dukiya da jiki shine aikin haji. Sai ya kasance an mamaye dukkan ayyuka na zahiri, domin dukkan wani aiki ko dai da gangan jiki da dukiya, ko da dukiya kadai, ko da gangan jiki kadai, in dai ayyukan ibada ne a nan. To sai aka fassara musulunci da cewa ayyukan zahiri su ne me? Su ne musulunci. Da aka zo fassara imani, sai aka ambaci dukkan abin da yake kuduri ne na zuci, i'tiqadi ne, aqida ce ta zuci: al-imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadri khairihi wa sharrihi. Wannan duk a zuci ne mutum ke kudurce wannan. To shi yasa sai waɗansu malaman ke cewa lokacin da duk aka haɗa musulunci da imani a cikin hadisi ɗaya ko aya ɗaya, to al-islam yana nufin ayyukan zahiri, al-iman yana nufin me? Ƙuduri na zuci. To al-ihsan shine shugaban su gaba ɗaya, dan mutumin da ya je martabar ihsan ya kai martaba da ake bukatan bawa yayi yunkuri ya kai ta a matsayinsa na mummuni. Shi yasa al-ihsan duk inda ya zo zaka ga ko an hada shi da musuluncin ko an hada shi da imani, dan shi ya mamaye su su duka, ko a hada shi da takawa. Bala man aslama wajhahu lillahi, sai aka ce me? Wa huwa muhsinun. Kaga sai aka hada al-islam da me? Al-ihsan a cikin aya ɗaya. Wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa wa lillahi akbatul umur. To haka za a ga an hada al-ihsan kuma da takawa, wani lokacin hada shi da imani a wuri guda. Laysa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahum fi ma ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihat thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu. Sai aka hada al-ihsan da al-iman wato a aya guda, dan annama al-ihsan ya shafe su duka gaba ɗaya, ita ce martaba ta ƙarshe. To sannan kuma a nan gurin wato kamar yadda na ta faɗa a waɗansu lokuta da suka gabata, a waɗansu darussan da ba wannan ba, cewa da al'iman da al'ihsan suna dangantaka da juna. Idan aka zo wani wuri aka ambaci al'imani kadai, to al'islam ya shiga cikinsa. Idan aka zo wani wuri aka ambaci al'islam kadai, al'imani ya shiga cikinsa. Amma in aka haɗa su su biyu a aya guda ko su biyu a hadisi guda, to al'iman yana cin gashin kansa, al'ihsan yana cin gashin kansa. Sai ya zanto al'iman wato yana nufin kuduri na zuci, al'islam kuma yana nufin mai ayyuka na gabbai na zahiri.